Wanda ke hawa social media 'yan kwanakin nan zai ga cewa bayan fama da ake da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, barayin daji da suke kashe mutane da sauransu, ko kuma an samu ɓullar wata ƙungiya ta wasu 'yan ta'adda ɗin, waɗanda ko in ce wanda wannan ƙungiya ɗin kusan duk wanda ya ji labarinta kusan illarta ta fi illar waɗancan ɓarayin daji ɗin. Domin ƙungiya ce kusan wacce kusan zan iya cewa idan ka ƙarewa yanayin mutanen da ke cikin ƙungiyar kallo da irin makaman da ke hannunsu, kusan ni a iya fahimta ta wannan ƙungiyar illar ta ma ta fi ta Boko Haram. Abin da yasa na zaɓi ɗan mintuna ne yi jan hankali akan su mutanen garin kansu. Na farko, kamar yadda labari yake zuwa mana shine waɗannan 'yan ƙungiya ɗin an ce suna zuwa suna jan mutane, ko in ce suna jan yara cikin wannan ƙungiya ɗin, wai suna ba su kuɗi ko miliyan 1 ko wani abu mai kama da haka, su ɗauki kuɗi su bayar, mutane su dinga shiga cikin ƙungiya ɗin. Sannan su waɗannan 'yan ta'adda abin da suke faɗa shine wai su ba su faɗa da mutanen gari, abin da suke faɗa da shi shine sojoji da 'yan sanda, ma'ana gwamnati. To lallai ina son mutanen Tangaza ko mutanen da duk wannan irin ƙungiyar ta ɓulla a inda suke, ina son su san wani abu guda ɗaya. Lallai su sani cewa farkon ɓullar ƙungiyar Boko Haram kusan wannan shine asalin abin da suka fara yi na yaudarar mutane. Farko da suka dira sai suka zo da zummar cewa sun zo ne faɗa da gwamnati, ba ruwansu da mutanen gari. Saboda haka suka shigo, suka zo suka fara faɗa da, ko in ce jami'an tsaro, ko ka ce sojoji da 'yan sanda. Su je police station su kai hari, su tarwatsa abin da za su tarwatsa, su saci makamai. Daga nan gurin in sun je sun samu tsirarin sojoji a wani checking point, nan ma su je su buɗe musu wuta, wataƙila in sun samu sun kashe, in ma ba su kashe ba, in sun samu sa'a su kwaci makaman hannun da ke, su ƙwace makaman da ke hannun 'yan sanda ɗin, su sojojin su ƙara gaba. Haka Boko Haram suka fara yi. Wannan shine asalin abun daga inda Boko Haram ta fara, lokacin da kenan ake ta fara yaɗuwa a irin su Kano da sauran waɗansu gurare bayan Maiduguri. Saboda haka bayan sun fara yin wannan, sai mutane suka kaddara cewa da gaske suke yi, su ɗin ba 'yan ta'adda ba ne, faɗa suke yi da gwamnati. To da farko, ko da da gaske ne su ba 'yan ta'adda ba ne, faɗa suke da gwamnati, ai shari'ar musulunci bata gindaya, bata yadda akwai kafaffiyar gwamnati haka kurin wani ya ɗauko bindiga ko ya ɗauko makamai kurin ya far mata da faɗa. Shari'ar musulunci bata yadda da wannan ba. Wannan ya saba wa ƙa'ida ta tsari na koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunan kishin addinin musulunci. Domin irin waɗannan ƙungiyoyin ba su da alaƙa da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. An gane ai. Saboda haka mutanen Sokoto da waɗannan mutanen suke zuwa suna ribatar mutane da abubuwa guda biyu. Na farko, suna ribatar mutane da kuɗin da suke ba su. Na biyu kuma suna nuna musu ƙarya suke, ba za su iya faɗa da gwamnati ba. Dan da kake ganin duk waɗannan miyagun makaman da ke hannunsu ake nuna su a yau ɗin nan, daga yanzu ɗin nan da nake magana, wallahi gwamnati in ta ga dama cikin 24 hours waɗannan mutanen ba za ka ƙara ganin ire-iren su a wurin ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan suna faruwa wani lokacin har ma irin wa'innan marasa mutuncin su samu damar cin karensu babu baka wani lokacin da sakaci wataƙila na lokacin da ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansu ba a ɗauka ba. Amma su mutane da suke ganin cewa za su shiga cikin wannan ƙungiyar saboda wataƙila ana ba su kuɗi saboda talaucin da ke damunsu, har waɗansu ma ka ji a social media ko a cikin kafafen watsa labarai idan suna ba da wataƙila mafaka ga mutanen da suke shiga, suna cewa wai ai tun da an bar mutane cikin talauci ba yadda za a yi ka hana mutane shiga irin waɗannan ƙungiyoyin, matuƙar za a ɗauki kuɗi a ba su dole za su shiga. Duk wanda ya faɗa muku irin wannan maganganun kuma kuka gamsu da abin da ya faɗa, talauci ne zai saka ka shiga cikin ƙungiya ta 'yan ta'adda, wallahi ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai sun sha fama da talauci irin wanda a yanzu ma talaucin labari ne. Talaucin da ake magana a yanzu na labari ne, na ƙarya ne akan wancan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka rayu cikin talauci, cikin tashin hankali. Dan cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi waɗanda saboda tsabar talauci da rashin abinci ma a cikin cikinsu, duwatsu za su ɗauka su ɗora su ɗaure a jikin cikinsu saboda su ɗan ji nauyi, saboda tsabar talauci. Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana ɗaya daga cikin sahabban da ko shakka babu a farko farkon lokacin da shi Abu Hurairah.
Wataƙila yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko shakka babu yana cikin talakawa, yana cikin mutanen da har faɗuwa yake saboda yunwa, waɗansu ma su dinga ganin kamar farfadiya yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sahabbai, ba farfadiya bace, yunwa ce tsabata. Tsabar talauci da tsabar yunwa na sa sahabi ya faɗi ƙasa saboda talauci, amma bai sa sahabi ya yi ta'addanci ba, bai sa ya zama ɗan ta'adda, ya karɓi kuɗi, ya yi wani aiki wanda yake ya saba wa ƙa'ida ta musulunci ba. Saboda haka waɗannan mutanen su sani, idan suka karɓi kuɗi suka shiga irin wa'annan ƙungiyoyin na 'yan ta'adda, lallai abubuwa guda biyu ne suka yi. Na farko, sun saba wa Allah subhanahu wata'ala, kuma duk mutumin da ya mutu a irin waɗannan ƙungiyoyin, na rantse da Allah kar ya sare da aljanna ko ta kusa ko ta nesa. Wannan kenan. Na biyu kuma, mutum a rayuwar duniya zai yi rayuwa cikin wulakanci, zai yi rayuwa irin wacce take kwata-kwata babu wanda zai ga irin wannan rayuwar ya yaba da irinta, shi da kansa kuma ba zai ji daɗin irin wannan rayuwar ba. Saboda haka da wannan a taƙaice, lallai muke jan hankali ga mutanen da irin waɗannan mutanen suka bulla a inda suke, lallai su yi hankali, su yi taka tsantsan. Dukkanin abin da waɗannan mutanen suke gaya musu ƙarya suke yi, yaudarar su suke so, suke su ƙara yawan adadin mabiya. Idan suka tara mutane, shikenan sai su baje ta'addancin da shine asalin abin da suka zo yi. Dan wallahi kuma 'yan garin ku sani, wallahi ba za ku sha a hannun waɗannan mutanen ba. Na rantse da Allah, daga lokacin da suka tabbatar sun yi ƙarfin da za su iya yin amfani da ku, ko sun yi ƙarfin da ku da kanku kun san sirrin su, to daga daidai lokacin abin da suka zo yi za ku tabbatar da me ya kawo su. Ai kun ga irin abin da kowa ya ga irin abin da Boko Haram suke yi. Sun yi wa matan mutane fyaɗe, sun saci mutane, sun sa bom a masallaci, sun sa bom a coci, sun sa a kasuwa, duka saboda rashin mutunci, wannan da sunan addinin musulunci. Saboda haka wannan lallai ina so in ja hankalin mutane, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Lallai da fatan Allah subhanahu wataala lallai ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya, Allah ya ba mu arziki mai yalwa kuma mai amfani. Saboda haka, kamar yadda na faɗa a farko, lallai a yau insha Allah za mu tashi farkon suratul Baqara. Saboda haka an ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.